Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren sirri kashi na 36.
Rikicewa Sumi ta yi, hankalinta ya mugun tashi da jin wayar da wanda aka kira da suna Tofe ya yi, don duk ta ji abin da suka tattauna a cikin wayar, don a hands free Tofe ya saka wayar, wanda ta rasa kowaye wanda ya ce a wuce da ita gashi nan zuwa. Haka kawai ta ji gabanta ya ɗauki dukan uku uku ya faɗi ras. Jikinta ya soma rawa lokaci ɗaya, wani irin matsanancin tsoro ya shige ta, wanda tunda take a rayuwarta bata taɓa tsinta kanta a cikin yanayin tsoro irin na yau ba. Sosai ta soma kuka tana tunanin laifinta ga wannan bawan Allah. Ade da ke gefenta ya ciro ‘yar ƙaramar bindigarsa ya manna mata a daidai gefen cikinta. Muryarsa a kwasashe ce mata, yana da kyau ki shiru da bakinki tun kafin mu fisis da ke a wajen nan. Cak kukanta ya tsaya, amma gaba ɗaya jikinta bai daina kyarma ba. Har dai suka kawo inda za su kawo ta, kuka take shaɓe-shaɓe amma babu sauti. Daidai wani dan ƙaryar tsararren gida mai matuƙar kyau da tsari, wanda kallo ɗaya zaka masa ka san an yi ɓarin kuɗi a kansa. Nan suka je suka tsaya tare da yin hon. Wani soja ne ya leƙo ta cikin wani ɗan ƙaramin hoji ta jikin gate ɗin ya duba. Yana ganin ko su waye, ya sauri ya soma ƙoƙarin buɗe musu gate ɗin. A hankali Ade ya cilla hancin motarsu cikin compound ɗin gidan, ya yi fakin ɗinta. Tofe ne ya soma buɗe ƙofar motar ya fito yana miƙa, sannan su Ade suka biyo bayansa tare da damƙo bayan wuyan Sumi wadda ta ci kukanta ta gaji a cikin mota. Turjewa ta yi a wajen ta ƙi motsawa, ta sake gigicewa da ganin inda suka kawo ta, makeken gida mai cike da ban tsoro. Dan Allah kada ku shiga da ni cikin gidan nan, ku bar ni na koma gida, ku yi haƙuri idan wani abu ne muku, wallahi gobe goben nan zan koma school, zan rubuta final exam ɗina. Please, I beg you, you should leave me to go. Wani irin razananniyar tsawa ta ji an buga mata wanda bata san daga inda tsawar ta fito ba, wanda hakan ya ɗimotar da tunaninta, babu inda baya shakin a jikinta. Ta kasa jure tsayuwa, ta yi ƙasa, jikinta na rawa. Ade ya ce, wannan yarinya amma an yi jaka mara hankali wallahi. Tashi tsaye. Sumi ta ƙi motsawa sai kuka take tana ba su haƙuri. Haushin abin da ta yi ya sa Ade sauke mata wani mari har guda uku a jere tare da kamo ƙafarta ɗaya ya soma jan ta ƙi a ƙasa. Nan ya wurga ta cikin wani ɗaki mai shegen duhu a cikin gidan. Ta sake fashewa da wata razananniyar ƙara tana kuka tana ba su haƙuri. Can kuma haske ya gauraye ɗakin, ta ga sun soma ciccire kayan jikinsu suna wurgar da su zuwa gefe ɗaya. Sai da suka saura daga su sai farar singileta da wandon kakinsu na sojoji. Tsoro ne ya sake shigarta. Wayyo dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, kar ku yi raping ɗina please, ku yi haƙuri. Idan wani abu ne muku ko kuma ne wa oganku, dan Allah na roƙe ku, ku yi haƙuri ku ƙyale ni. Ai gani tai suna ƙoƙarin sance belt ɗinsu da ke jikinsu, hakan yasa ta ƙanƙame jikinta a waje ɗaya. Gadan-gadan Rotimi ya ƙaraso kusa da ita ya ce mata, ba mun kawo ki nan ki ba mu haƙuri ba ne. Nan ya ɗauke ta shi ma da wani mari wanda ba ta yi aune ba, kawai ta ji ya soma ɗaure ta da igiyoyi. Duk yunƙurin da ta yi a wajen ganin ta ƙwace kanta daga hannunsa, amma ta kasa. Sai da ya ɗaure ta tamau sannan ta soma jin saukar belt ta ko'ina a jikinta. Gashi tana ɗaure, babu halin ta juya ko kuma ta motsa jikinta, kuma duk ihun da take babu mai jinta, tsabar girman gidan, balantana a zo a kawo mata ɗauki. Sai da suka mata dukan kawo wuƙa sannan suka batta nan ba tare da sun kwance ta ba. Dama kuma soja da mugunta, balantana kuma oga ya ce a yi. Daga ofis Dini gida ya wuce direct, yana shigowa cikin falon ya hangi Zinat na shirya dining. Kallo ɗaya ya mata ya ja tsaki tare da ɗauke idanun shi daga gare ta ya haye wasa sama. Ita kuma tun shigowarsa gabanta ke faɗuwa, jikinta ke rawa, ta samu waje ta rakuɓe tana jiran ta jiya kuma wace kalar azabar Dini zai mata. Wanka ya shiga shaf shaf ya fito. Dini da ke tsaye a gaban dressing mirror bayan ya gama goge jikinsa yana gyara suma kansa, a hankali ya ji an buɗe ƙofar ɗakinsa. Ya jiyo cikin zafin rai, tunaninsa ko Zinat ce ta zo masa da wani sabon salon, amma sai idanun shi suka ci karo da FK. Ɓata fuska yayi tare da juya wa FK baya, dan tan kusan kwana 3 kenan FK ke bin shi yana ba shi haƙuri akan abin da Zinat ɗin ta masa, shi yasa yau ma kwata-kwata bai ɗauki kiran da FK ɗin ya masa a waya ba. Murmushi Faruk yayi tare da ƙarasowa inda yake, yayi tsaye yana kallonsa, ya dafa kafaɗar Dini. Meje fushi kake da ni ko? Shi yasa duk yau ka ƙi ɗaga wayata ko?
Kau da kai Dini yayi ba tare da ya ce masa komai ba, ya wajen wardrobe ɗin kayansa. FK ya sake yin murmushi tare da zama akan 'yan ƙaramar stool ɗin da ke ɗakin. Dini ya gama shirinsa tsaf, fuskarsa a ɗaure tamau tamkar bai taɓa yin wani abu mai kama da murmushi a iya tsawon rayuwarsa ba. Ya ɗauki wayoyinsa da suke a zube a kan gefen gadonsa. Zai fita kenan FK ya riƙo mishi hannu. "Haba Dini, ka san wajenka kuma na zo. Shi ne kake ƙoƙarin bari na a zaune?" Juyawa Dini ya yi, ya watsa masa harara. "Please leave me alone." Ya faɗi hakan tare da fusge hannun shi. Zai murɗe handle ɗin ƙofar kenan FK ya ce masa, "Haba Dini, me yasa kake ɗaukar zafi akan komai? Na baka haƙuri akan abin da Zinat ta maka. Ya kamata a ce zuwa yanzu ka haƙura haka. Duk wani hukunci da ya kamata kai wa Zinat already kai mata, in dai ba kashe ta kake son yi ba." Harara ya sake zabga masa a zafafe ya ce masa, "Saka min hannu." Cikin sanyin jiki FK ya saka masa hannunsa kamar yadda ya umarce sa, sannan ya ce masa, "Dini." Dini ya jiyo yana kallonsa. "Ka san Allah? Ban gama cin ubanta ba, ita da duk wanda ke da hannu a cikin tsiyayen man da wahala ta a rariya. Don haka from now on za ka iya riƙe haƙurinka domin ba shi da wani amfani a wajena." Dini ya juya ya kuma ɗaura hannun shi akan handle ɗin ƙofar. Ya buɗe ya soma tafiya, FK na bin shi a baya yana sake ba shi haƙuri, amma ko juyewa bai ba, ya ci gaba da tafiyarsa yana jan tsaki har ya sako downstairs, ya ja ya tsaya yana kallon saitin da Zinat ke rakuɓe. Tunanin abin da ya kamata ya wa Zinat ɗin kawai yake kafin ya fita. Ganin haka ya sa FK ya shiga tsakaninsu yana ci gaba da bashi haƙuri. Ya juya kawai ba don ya haƙura ba, sai don ba wai yana son yawan damuwa ba ne. Dini ya ce wa FK, "Za ka iya fitowa yanzu don kulle gidana zan yi, ka fahimta?" FK ya cika da mamakin zuciya irin ta Dini, baya jin lallashi kwata-kwata ballantana haƙuri, har sai lokacin da ya gama sakowa don kanshi. "Kurata kake a gidanka kuma yau?" In ji cewar FK. Dini ya girgiza masa kai kawai, "Ko ɗaya, kai dai kawai mu je, zan sauke ka ne." Haka FK ya shiga motar Dini ba dan ya so ba, sai dan bai da yadda zai, kuma bai zo da tashi motar a wannan lokacin ba. Shi ma Dini ya zagaya ya shiga yawa motar ki ya bar gidan. A daidai ƙofar gidansu FK, Dini ya ja ya tsaya, FK ya fita, sannan shi ma ya ja motarsa ya gaba. FK ya daɗe a tsaye a wajen yana kallon Dini da mamakinsa har dai ya daina hangensa, sannan ya shiga cikin gida. Kai tsaye katafaren gidan da aka kai Sumi ake gana mata azaba, can Dini ya nufa. Da sauri mai gadi ya buɗe masa gate. Kai tsaye ya shigo da motarsa ya samu waje ya yi fakin ɗinta. Tun bai fito ba wa'annan sojojin suka zagaye motar tashi tare da ƙamewa waje ɗaya suna jiran fitowarsa. Cikin isa da takama game da ƙasaita ya fito daga cikin motar tasa. Take suka shiga sara masa suna masa sanu da zuwa. Ya ɗaga masa hannu kawai ba tare da ya amsa ba, sannan ya gaba suka bi shi a baya. Nan yake tambayar su suna ba shi amsa cike da respect har suka shigo cikin ɗakin da Sumi ke zaune a ɗaure a waje ɗaya, duk jikinta kwance da shatin belt ɗinsu. Gabanta ya mugun faɗuwa, ta ji zuciyarta na neman tarwatsewa sakamakon ganin mutumin da ya sa aka kamo ta. Take hantar cikinta ta shiga kaɗawa, hawaye suka shiga sintiri akan kuncinta suna zuba. Da sauri Ade ya janyo wa Mejo kujerar zama tare da cewa, "Sir, have a seat." Dini ya zauna tare da ɗaura ƙafarsa ɗaya akan ɗaya yana jijjigawa a hankali yayin da idanun shi ke kan Sumi yana mata kallon ƙasƙanci da wulaƙanci. Sai da ya ɗauki lokaci mai tsawo sannan ya buɗe bakinsa ya ce, "Kin san abin da ya sa aka kawo ki nan?" Ta girgiza masa kanta sannan ta ce, "No sir." "Ok, baki ma san abin da ya sa aka kawo ki nan ba?" Ta sake cewa, "Eh." Ya ce, "Ok, tofe, ku ci gaba da dukanta har sai ta muku bayanin abin da ta aikata da kanta." Aiko tamkar jira su Tofe suke, nan suka shiga jibgarta ta ko'ina suna ƙarawa, ba sa ji kuma ba sa gani. "Wayyo, ku banni haka, zan yi bayani, don Allah kada ku kashe ni." Sai a sannan Dini ya dakatar da su ta hanyar ɗaga masa hannu da yatsunsa, suka tsaya suna huci. "Ba ƙaramar azaba za ki ƙara kanki ba a wajen yi wa ma'aikaci kamar ni ƙarya, don haka ina sauraron ki." Dini ya faɗa hakan yana kallonta. Cike da kukan wahala Sumi ta soma masa bayanin komai da ta sani daki-daki, tun daga kan farkon samun cikin Zinat da yadda har ta zo gare su neman solution da irin shawarar da suka bata. Ya jinjina kai gami da cewa, "Very good, wai ke 'yar iska ko? Ke da ko aure baki da shi tukun, amma kin san hanyar yadda ake abortion.
Har kika ba da shawarar zubar min da cikina? Sumi ta rausayar da kai gami da cewa, don girman Allah ka yi haƙuri, wallahi na san na yi kuskure. Baki kuskure ba tukun, sai kin ga yadda zan mai da ke, ke kanki sai kin yi hating ɗin kanki wallahi. Cikin sanyin jiki ya miƙe tsaye, bai tsaya wata wata ba, ya sa ƙafarsa ɗaya ya buga kanta da bango. Ta fasa wata razananniyar ƙara, sannan ta fashe da kuka. A zafafe ya kira sunan Ade. Ade ya ƙame sosai tare da sara mata, sannan Dini ya ce masa, "Kwance ta ka duba min ita, is she a virgin?" Yana gama faɗin haka ya juya musu baya yana mai da hawayen takaicin abin da suka aikata masa. Tofe da Rotimi suka soma kwance ta tare da kwantar da ita flat a ƙasa. Kowannensu ya sa ƙafa ya take mata hannu, tana ihu tana komai. Ade ya kamo ƙafafunta, zare pant ɗinta da ke jikinta ya, sannan ya ware ƙafafuwanta sosai, ya zura fingers ɗinsa guda biyu a cikin ƙasanta, ya ji sun shige, ya sake motsa fingers ɗin nasa a ciki sosai, ya ji yadda suke yawo a gabanta, ya tabbatar da ba virgin ba ce, sannan ya miƙe cikin hanzari ya yi inda Dini ke tsaye sarƙafe da hannuwan shi duka a baya, ya ce, "She is not a virgin, sir." A hankali Dini ya juyo yana watsa mata wani irin mugun kallo mai haɗe da taɓa baki, sannan ya ce, "Already kin gama lalata rayuwar kanki, kin mai da kanki karuwa. Kin san yadda ake abortion, shi yasa kika ba da gudunmawa wajen zubar min da ciki na ko?" Sumi ta dube shi gami da cewa, "Don girman Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan kuma ba." A hankali ya juya yana facing ɗin ƙofar fita, ya yi taku ɗaya zuwa biyu, sannan ya ja ya tsaya ba tare da ya juyo ba. "You guys should rape her for me for good 2 days and return her back to me." Ya juya ya bar ɗakin tare da barin gidan ma gaba ɗaya. A zaburar Sumi ta miƙe tsaye jin abin da ya faɗa da Turanci, tana kuka tana ba su haƙuri, amma ina, ko ta kanta ba su bu ba. Ade ne ya soma afka mata, Rotimi da Tofe suka rirriƙe ta yayin da kowannensu na kan ƙirjinta suna matsawa da iya ƙarfinsu. Sai ihu Sumi take tana tirje-tirje da neman ɗauki, amma ina, babu mai taimakonta dan ba kowa a gidan in ba mai gadi ba. Unguwar ma gaba ɗaya silent area ce. Har zuwa washe gari ba su barta ba, sai haƙarta suke kamar sun samu abinci. Sai da suka mata lillis tukun dan kansu suka barta tare da sanya mata kayan jikinta, suka maida ta har unguwar da take, kana suka wurgi da ita suka kama gabansu. To ‘yan uwa, ku dakace mu a nan, sannan ku biyo mu zuwa cikin kashi na gaba don jin yadda wannan labarin.